To za mu gan shi kuwa, gaskiya za mu gan shi. Wannan shine location ɗin. In ka bi nan za ka iya fita gadar ƙarfe. A ganan za ka iya fita gadar ƙarfe. Yadda ga wasu yara can gadar ƙarfe. Yawwa, to ga yanayin location ɗin gurin da yanayin irin gidajen da suke area gurin. Ita ma area tana da kyau wannan gaskiya. Na'ibawa ta Gabas shine area. Ga tsayin gidan. Tsayin gidan ya kai 75 by 50, kusan 80 ne ma. Kaga tsayinsa? Wallahi zurfin tsayinsa ya kai kusan 80. Yawwa, ga yadda yake. Tsawonsa ya kai kusan, zai kai 80 gaskiya wannan, dan ya fi 75. Ya fi 75. To ga iyakarsa. Yawwa, shine iyakarsa. Yawwa, ga yanayin location ɗin. Nan layi ne akan cross yake, fuska biyu gidan Alhaji. Tabbas wannan in dai ba su buri ba za a saya a ci abinci wannan. Matuƙa ma kuwa. Nan layi ne, nan ma layi ne. Nan za ka fita layin gidan Akanta Janar. Yawwa, ga wani gida can mai gate ash kala, da ka yi kwana gidan Akanta Janar za a fita. Yawwa, to shine ga yadda yake. Gaskiya gidan masha Allah babba ne, iya da yawa gida. Nan 50 ne, can kuma 75, kusan 80 ma, zai kai 80 gidan nan, ya fi 75. Yawwa. Shi kuma a ciki four bedroom ne a ciki. Mota biyu zai ɗauka in Allah ya yarda. Yawwa. Gaskiya location ɗin ya yi kyau sosai. Wannan wani masallaci ne nan. Sannan kuma nan in ka bi za ka iya fita ka tafi masallacin Juma'a na ƙarfe 2 kenan. Yawwa, masallacin Juma'a na ƙarfe 2. Nan za ka iya bi ka tafi. In ka shigo ta layin Ɗan Hassan kan kwalta kenan. Yawwa, da dai transformer za ka iya bi ka taho. Nan kuma shine layin gadar ƙarfe. Gidan yana location mai kyau. Yawwa, to Allah ya tabbatar da alkhairi. Yawwa. Amin. Allah ya tabbatar. Yawwa. Madalla. To shi kenan, gobe inda hali zan shiga ciki kuma sai in ɗau bidiyon cikin gida. Yawwa. Four bedroom ne, kowane ɗaki da toilet. Kuma gida ne dai na marayu. Ga yadda samansa yake. Gida ne na marayu. Ga yanayin kwanon.